Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 34. Tana ganin su yanayinta ya canza. Duk da kuka take yi dama, amma tana yin dariya a cikin kukanta. Ganin su ne yasa ta fashewa da kukanta kai ce haɗe da fushi. Babu abin da yake mata zullo a zuciyarta sai sunayensu da ta dinga maimaitawa. Abdulbasi, Lamijo, me ya kawo ku wajena? Me yasa za ku zo inda nake? Me yasa kuka dawo cikin rayuwata? Alhalin saboda ku ne na tarki tafiya, na rabu da ‘'yan uwana da ‘'ya'yana. Sai abubuwan da suka yi mata na rashin kyautatawa suka dinga dawo mata a jejjere. Hawaye ya gagara tsayawa daga idanunta. Aka shiga kiran ɗalibai suna ta tasowa a layi suna karɓar takardar sakamakonsu. Aisha Bungilma ta karɓo, dukkansu sun karɓa suna ta tsalle suna murna saboda kowa ya yi ƙoƙari. Dan babu wanda bai fito da sakamako mai kyau ba daga cikin 'yan garinsu. Sai dai Umaima ce kaɗai baƙar fatar da ta samu first class a wannan shekara a makarantarsu. Tunda Umaima ta ga Lamijo da Abdulbasi bata sake fahimtar abubuwan da ake cewa ba a wajen. Hankalinta ya kaɗa can ya yi hanyar waje. Babu abin da ta fi so irin ta bar wajen, kada ma su sake haɗuwa. Ai kuwa babu damar fita, dole sai an gama sannan kowa zai tashi. Ta kuma a gama dogayen jawaban nan da ake ta yi ta samu ta tashi. Ta kasa kurɓar ko ruwa balle ta figi naman kaji da abinci iri-iri da aka jejjera wa kowa a gabansa. An ci an sha kamar yadda aka yi a nasu Abdulsabur. Da aka kammala taro sai kowa ya tashi ya nufi wajen 'yan uwansa. Tafiya Umaima take kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki, ba ta son ta ƙarasa wajen 'yan uwanta. Ba don mutuncin baban Hanif ba, da arcewa za ta yi a neme ta ma a rasa. Sai dai su haɗu a filin jirgi ranar da za a tafi. Ta ci sa'a Faɗuwa ta zo ta figo hannunta daga cikin yuyar mutanen da suka baibaye ta suna tambayar ta adireshinta da lambar wayarta. Ta cika da mamakin dalilin da ya sa mutane suke tambayar ta adireshinta da lambar wayarta, alhalin fararen fata ne, Turawa, Indiyawa da kuma 'yan Mali. Tabbas haka ake yi a Turai. Wanda Allah ya ba wata baiwa ta ɗaukaka za su dinga tururuwar son yin mu'amala da shi. Abun burgewa ne a ga sun yi hoto da shi ko ya rubuta musu sunansa a cikin wani abu nasu, kamar hankacif ko ɗan littafi. Faɗuwa da ta figo hannun Umaima bata dire ta a ko'ina ba sai tsakiyar 'yan Najeriya a gaban Hanif da babansa. Sai ta durƙusa ta gaishe da baban Hanif, ya yi mata addu'a mai kyau, ya yabe ta sosai kuma ya jinjina mata. Ya ce ta burge shi ƙwarai kuma yana alfahari da ita. Lamija ce a gefensa, mowarsa kenan, da ita ya zo. Sai kallon Umaima take ƙasa-ƙasa amma ba ta yi mata magana ba. Darajar mijinta ya sa Umaima ta ambaci sunanta sannan ta gaishe ta, gami da tambayar ta lafiyar ummarta. Lafiya ƙalau, kawai Lamija take cewa. Umaima ta san dai ba don ita Lamija ta zo ba, saboda Hanif ta zo. Bata zaci za ta ganta ba, don tana yi mata kallo irin na takaici da baƙin ciki. Umaima ta gaggauta barin wajen ta nufi gurin iyayen ƙawayenta da wakilan gwamna. Zubewa kawai take a ƙasa tana kwasar gaisuwa cikin ladabi da biyayya. Su kuma suna amsawa cikin kulawa da ƙaunarta gami da jero mata addu'o'in fatan alkhairi. Daga ƙarshe aka jera aka dinga yin hotuna iri-iri ita da su. Abun mamaki sai ta nemi Abdulbasi ta rasa a wurin. Bata san inda ya kutsa ba, haka dama bata damu da ta sani ba. Da suka fito daga ciki sai aka taru a waje ɗaya. Aka tsayar da shawarar kowa ya koma masaukinsa sai bayan kwana 3 tukunna za a haɗu a Royal Bintan Hotel. Da ƙarfe 10 na safe inda makarantar su Hanif wato Lajanda za su gudanar da nasu bikin suma. Faduwa an samu abin da ake so, don ita babban burinta shine ta ganta a cikin 'yan uwanta 'yan Najeriya. Ta shiga cikinsu tana ta yaren Hausa suka dinga mamaki. Sai ta hau basu labarin cewa ita 'yar Najeriya ce, babanta ɗan Sokoto ne. Ta dinga hira da su kamar wacce ta shekara da sanin su. Kowa ya ji yana son ta, yana so ya saba da ita. Har musayar lambar waya suka dinga yi. Umaima dai duk ta ƙagu su bar wajen saboda ta san halin surutun Faɗuwa. Bata ƙi a kwana a wajen ba. Da kyar ta samu ta jawo ta suka tafi. A motar Faduwan suka tafi, don ita bata zo da motar ta ba, a motocin makaranta aka kawo su. Faɗuwa da ke tuƙi ta juya ta dubi Umaima wacce ta ga alamar damuwa a tattare da ita. Sai ta zungure ta tana tambayar ta. Lafiya? Yau ranar farin cikinki wacce kowace za ta yi fatan ta zama ke. Me yasa kika shiga damuwa? Na ga alamar bayan kukan murna kina cikin damuwa. Umaima ta sake barkewa da kuka cikin shashshekar kuka take magana.
Abdulbasi da Lamija na gani a wajen shine duk na ji raina ya ɓaci. Tunanin abubuwan da suka yi min a baya ya dawo min. Faduwa ta zabura ta ce, "Haba dan Allah, ai abin farin ciki ne ke a wajenki. Ba shi kenan ba sai ku shirya da aminiyarki ta daina zarginki da mijinta? Sannan ga mijinki uban ɗanki shi ma ya dawo, ku je a ɗaura muku sabon aure kawai ku yi zamanku." Umaima ta girgiza kai. Ba saboda ni Lamija ta zo ba, kuma na san bata zaci za ta ganni ba a nan. Ko ma dai menene ya kawo ta ba ta yi min magana ba. Amma ni albarkacin mijinta na gaishe ta. Abdulbasi kuwa zai yiwu dan ni ya zo, amma ba na jin bayan gaisuwa ba zai sake samun wata fuskar magana da ni ba. Babu zancen kome tsakanina da shi, dan ni ba zan iya zama da shi ba kwata-kwata. Shi ma haka yanzu zai sha wahala idan ya ce zai zauna da ni. Saboda zaman da muka yi a da, zama ne da yake yi mana mulki, son nuna isa, taƙama da son girma. Ya kira mu ƙauyawa, ya daka mana tsawa. Duk abin da yake so dole shi za mu yi, ba mu da zaɓin kanmu. Haka ya yi mana ni da Nasiba, musamman ma ni da ba zaɓinsa ba, kuma ya ganni yarinya sosai. Zamansa da Zulaiha Senegal kuwa ita take son sa, take bin sa, take kashe masa kuɗinta. Daga lokacin da ta gama gulmar ta daina yi masa biyayyar bayan ta samu ta aure shi kenan. Na san daga lokacin masifa ta kunnu. Ya fito mata da halinsa na rashin mutunci, ita ma dama ta fi shi iyawa suka ɓaɓe. Dr. Faduwa, ba zan iya auren kowa ba a halin yanzu, in dai ba mai irin halin Abdulsabur ba. Halayensa su ne haƙuri, kulawa, damuwa da halin da mutum yake ciki, tattali, karamci, kyauta, tausayi da nasihohi masu taushi, ga lallausan lafazi, wasa da dariya, iya hira, amfani da hankalinsa, don baya taɓa damunka idan kana cikin fushi. Ya san yadda zai zauna da kai a duk yanayin da kake ciki. Faduwa ta daɗe tana kallonta sai ta kasa yin magana. Can ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ni yanzu ba gashi na haƙura ba na yi aure na tunda na san ba zan same shi ba." Umaima ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Amma kina son Sagir sosai, kuma a rashin sa ne ma har Abdulsabur ya burge ki. Ni kuwa ba na son Abdulbasi tun farko ma. Abdulsabur na fara so a duniya, kuma ban tantance hakan ba har sai da na rasa shi. Sannan na tabbatar duk duniya babu wanda zai min kulawar da yake yi min, alhalin a da na tsane shi akan ya damu da ni." Faduwa ta ce mata, "Gara ki auri wanda yake hannunki Umaima, kada ki yi biyu babu." Umaima ta yi siririyar dariya ta ce, "Anti Faduwa, dama ana sauri a aure?" Ba na sauri, ko yanzu da babu Abdulsabur babu dalilinsa, na tabbatar na rasa shi ba zan same shi ba, ba zan koma wajen Abdulbasi ba. Dan ba shi da kirki. Ya kore ni a lokacin da nake tsananin son zama da shi, a lokacin da babu inda zan zauna in ji sanyi sai gidansa. Sai yanzu da na zama mutum nake da yadda zan yi sannan zai dawo min? Ba Abdulsabur nake jira ba, amma ba zan auri Abdulbasi ba. Zan ci gaba da yin addu'a Allah ya turo min miji na gari. Faduwa ta yi dariya ta ce, "Allah ya kawo miki Kamal kika kishi. Gashi nan kullum sai ya dame mu ni da Sagir, wai yana kiran ki baki amsawa. Ashe Umaima ba za ki wa kanki faɗa ba, ki auri ɗan Larabawa? Ga kyau ga kuɗi kuma zai kula da ke sosai. Mazan mu fa suna da riƙon aure." Umaima ta yi ɗan murmushi ta ce, "Ya haƙuri antina, ba zan iya auren shi ba. Ke ma kuma kin san dalili." Daidai lokacin Faduwa ta ja ta tsaya a ƙofar gidan Umaima ta ce, "Kin san na yi nauyi yanzu bana yawo, saboda ke na fito ma yau. Ba zan iya hawa saman ku ba yanzu. Zan je gidan ƙawata in jira direba na ya zo ya mayar da ni Putrajaya dan ba zan iya dogon tuƙi ba." Umaima ta ce, "Allah dai ya sa ki haihu a cikin satin nan kafin mu tafi, in ga bebinki." Faduwa ta yi dariya ta ce, "Amin Umaima, hakan zai iya faruwa saboda watan haihuwata ya tsaya." Umaima ta buɗe ƙofar motar ta fito, ta yi mata godiya gami da mata fatan sauka lafiya. Tunda Umaima ta shiga gidanta bata sake fitowa ba sai bayan kwanaki 3, wato ranar bikin yaye su Hanif. Ta kuwa tsala ado ba na wasa ba don ta ga yadda ake ƙura a daka idan za a je bikin graduation. Ta saka ɗaya daga cikin tsala-tsallen shaddodinta da ta ɗinko a Dubai. Ta ɗauki wayarta da mukullin motarta sai digital camera da ta rataya a wuyanta. Ta nufi Royal Bintang Hotel a cikin motarta tana tafa tana sauraron waƙan nan da take so ta mutumin Ghana, wato Akuri a Famsa, wacce yake yin ta a cikin yaren Asanti. Babu abin da take tuna sai Abdulsabur ɗinta. Ta tuna ranar da ya kai ta Mantin, waƙar suka yi ta ji yana fassara mata. Ta ci karo da su Aisha Bingel a bakin hotel ɗin, tana isowa ƙawayenta maza da mata suka yi ca kanta. Suna ta yaba da tsananin kyawun da ta yi, har suka ce ba su gane ta ba da farko, sai da ta yi magana sannan suka gane. Anya kuwa wannan kwalliya da Umaima ta yi ba kwalela take yi wa Abdulbasi ba?
Wato lokacin da Umaima ta nufo cikin hotel ɗin a cikin motarta, sai da kowa ya zuba mata ido yana kallon halittar Ubangiji. Sai kowa ya ƙagu da ya tantance wace ce wannan. Ashe Umaima Bello ce, sai da ta fito aka gane ta. Ta daɗe a tsaye tana ta hira da ƙawayenta, sai daga baya ta gane ashe Abdulbasi ne a tsaye a gefensa shi da abokinsa Tanimu Wada. To ai ba don ita suka zo Malaysia ba, saboda ƙanin Tanimu Wada suka zo, wato Bashir Wada. Ajinsu ɗaya da Hanif. Tanimu ya ƙaraso inda Umaima take da ƙawayenta cike da fara'arsa, yayin da ita ma ta juyo ta kalle shi ta yi murmushi sai suka gaisa. Wai biki gane mu ba ne? Tanimu ya tambaye ta. Sai ta cika da mamakin wannan tambaya tasa. Ita ma ta tambaye shi kamar yaya. Na ga da kika shigo kin kalle mu sannan kuma kika watsar. Sai ta taɓe baki ta kawar da kai don da alama so yake ɓata mata rai. Ya nisa ya ce, ki zo ki gaishe shi mana. Ta dube shi duba irin na takaici ta kasa bashi amsa. Har ya gaji da surutunsa ya mata sallama ya koma inda ya fito. Yana mamaki a zuciyarsa don ya zaci Umaimar da ya sani a dace wadda take zuwa ta durƙusa a gaban abokan mijinta. Ta ƙudindine a cikin hijabi ta shige lungu, ko me za ta miƙa masa sai ta durƙusa har ƙasa. Yanzu ya tantance ya gane akwai bambanci. Dan shi ma Abdulbasin daga dukkan alamu ya zaci irin da ne, shi yasa yake wani daddagewa. Sai juyowa ta ga Tanimu ya ɓace, can ta hango shi yana ba Abdulbasi labarin abin da ya faru. Tanimu ya ce da abokinsa, Abdulbasi, Umaimar da ka sani a da ba irin ta bace yanzu fa. Akwai bambanci sosai. Idan har kana tunanin Umaima za ta zo ta gaishe ka yanzu, to ba za ta zo ba. Tun da dai biko ka zo, ka zo mu je kai ‘yar murya ko Allah zai sa ta amince maka. Dan na lura yanzu kwata-kwata ba ta marmarin zama da kai. Abdulbasi ya girgiza kai ya ce, Haba, nawa Umaima take da za a ce ni zan je in gaishe ta? Ai tana kallo na bata zo ta gaishe ni ba, ta yaya ni zan je wajenta? Ka ƙyale ta, za ta kawo kanta da kanta. Guguwar digiri ce take kwasarta, sai ta sake tukunna. Ka san 'yan jami'a da ji da kai. Tanimu ya ce, a'a abokina, ka cire girman kai ka zo mu gwada. Ka san halin mace da jan aji, balle kuma ita aka yi wa laifi. Kai ne fa mai nema, kai kake tsananin son ta dawo, kai ka kasa bacci domin ta, kai kake hana ni sakat da hirarta. Gara ka zo mu je tun da wuri. Abdulbasi ya kafe akan ba zai je ba, sai dai ita Umaiman ta zo ta gaishe shi. Girman kai rawanin tsiya. Su Umaima ne suka fara shigowa ciki suka samu waje mai kyau suka zauna daga gaba-gaba don su ga komai raɗau. Su Abdulbasi ma sun shigo amma daga baya suka samu waje suka zauna suna hango su Umaima. Ga ta nan da ƙawayenta da alama babu abin da ya dame ta, harkar ta kawai da ƙawayenta take yi. Sai wasa da dariya suke suna ɗaukar hotuna. Da su Hanif suka shigo sai aka hau tafi ana ta musu hotuna kala-kala. Umaima ta bi Hanif tana ɗaukar shi a hoto har sai da ya zauna sannan ta dawo ta zauna ita ma. Babu abin da Lamija da Abdulbasi suke yi sai mamakin Umaima. Suna kallon irin wannan kyau da ta yi da wayewa. Tabbas yanzu Umaima ta yi musu zarra, ta fi ƙarfin komai don haka ta girma wulaƙancinsu. Abin da ya fi tsaya Lamija a rai shine yadda ta ga Umaima a Malaysia har da tuƙin mota. Ko ma dai menene a ransu ba sa gaban Umaima don ko kallon inda suke ba ta yi. Don bayan farin ciki babu abin da take yi. Taro ya yi kyau, an raba su Hanif sakamakon jarabawarsa a hannu. Sannan aka yi dogayen jawabai, aka ci aka sha, sannan kowa ya watse. Sai kuma gobewar haka wani sabon bikin za a yi na waɗanda suka fita daga jami'ar Intinilai. Su kuma a Radius International Hotel za a yi. Tabbas gobe za a sake wata sabuwar haɗuwar. Cacaɗi, za a kece raini da suturu da gwalagwalai. Washe gari ma haka Umaima Bello ta caɓo ado, kai ka ce tarwaɗa ce wacce take sheƙi, santsi, silɓi, da kuma yadda take karairaya idan tana takawa. Ta zama kamar tauraruwa mafi haske a cikin 'yan uwanta taurari, wato Zara. To ko ita za ta maye sunan ƙawarta ne, wato Matawata. Ta haɗu da Abdulbasi da Lamijo a sanda ta je ta gaida baban Hanif. Ba su yi mata magana ba don sun ga haɗuwar da ta yi ta wuce tunaninsu. Da suka ganta sai suka kawar da kai gefe. Sai ita ta je gare su ta duka ta gaishe su. Don ta tuna kaɗan daga cikin halayya Abdulsabur. Idan ka gan shi ka share shi, sai shi ya zo ya maka sallama. Allah sarki, bawan Allah kenan, mai koyi da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta gaggauta kaucewa daga ɓangaren su ta nufi wajen masu ƙaunarta. Aka gudanar da biki yadda ya kamata, kowa yana murna. Da aka gama kowa ya watse. Daga nan ba a sake yin bikin yaye ɗalibai ba sai da aka shafa kwanaki 5. Baƙi suka dinga cika dogayen motoci aka zagaya da su gari. Suna kallon wuraren shaƙatawa iri-iri. Umaima bata bi su ba saboda Lamija da Abdulbasi.
Babu yadda ƙawarta bata yi ba akan ta zo su dinga raka su, amma ta ce ita ba za ta je ba, a gida za ta zauna. Bata fito daga gida ba sai a ranar bikin yaye ɗaliban jami'ar Subang Jaya. Shi kuma a Capital Lumpur Hotel za a yi. To me za a fasa? Mutuwa ko tonon kabari, in ji masu iya magana. Ado ne dai Umaima bata daina caɓa shi ba, kuma dole sai ta zuba kyau. Haka kuma idan ta fito fili sai kowa ya kalle ta, kuma sai ta burge. Suturu ne dai ga sunan Allah ya hore mata kala-kala. Makaranta ɗaya ce ta rage ba su yi graduation ba, kuma ba yanzu za su yi ba sai nan da wata guda. Don haka aka ba wa ɗaliban haƙuri don ba zai yiwu a jira su ba, saboda bikin yaye ɗaliban ba dole ba ne. Abu mai mahimmanci dai shine karɓar sakamako, kuma za a kawo musu har gida Najeriya idan ya kammala. Ɗaliban makarantar ba su ji daɗi ba, sai dai babu yadda suka iya, dole suka haƙura suka tarkato don a taho gaba ɗaya a tare. Dole ne a tafi saboda bizar sati bibbiyu ce kacal aka ba wa baban su Hanif. Gobe su Umaima za su tafi, tunda sanyin safiya ta dinga bin duk jama'a da ta sani tana yi musu sallama. Daga nan ta wuce gidan Faɗuwa inda za ta yi mata sallama, sannan kuma za a sayi motarta. Wata ƙawar Faduwan ce mai suna Salma, ita ma 'yar Egypt ce, take so za ta siya. Bayan da aka gama cinikin mota, Salma ta biya ta kuɗinta cif da dalar Amurka kamar yadda Umaiman ta buƙata. Dan duk ta canza kuɗinta zuwa dalar Amurka saboda sun fi sauƙin canzawa a Najeriya. Umaima tana ji tana gani Salma ta haye motarta ta tafi. Tana tsananin son motarta, dole ce ta sa ta rabu da ita. Faduwa ce ta hana ta tafiya da wuri, a can suka yi na har zuwa yamma. Sagir ma ya zo ɗaukar matarsa zai tafi da ita Cairo, don a can za ta haihu ko ma a ce za ta ƙaura kacokan ta bar Malaysia kenan. Don har ta yi sallama da wajen aikinta, su ma saura kwana 3 su tafi.
Da Umaima ta tashi tafiya, direban Faɗuwa ne zai mayar da ita gida. Sai Faɗuwa da Sagir suka yi mata rakiya har bakin mota, suka miƙa mata babbar leda cike da alawoyi iri-iri masu tsadan gaske. Suka ce ta kai wa yaranta. Umaima ta karɓa ta yi godiya, sai kuma ta rushe da kuka ta rungume Faɗuwa. Ita ma Faduwan dama tuni ta fara kukan. Suka yi ta rusa kuka ba na wasa ba, Sagir ne ya dinga lallashin su, da ƙyar kukan ya tsagaita. Umaima ta share hawaye ta ce, "A da na tsani maƙwabtana, ba na son su. Na yi zaton duka maƙwabta haka suke, ba sa ba da haƙƙin maƙwabtaka. Ashe ba haka ba ne. Anti Faduwa, daga kanki ke da Abdulsabir na fara son maƙwabtana. Kuma daga yanzu duk inda zama ya haɗa ni da mutane, zan zauna da maƙwabtana lafiya. Kun yi jihadi da kuka fahimtar da ni na san haƙƙin maƙwabta. Allah ya saka muku da gidan aljanna. Ba zan manta da ku ba har abada." Faduwa ma ta sharce hawaye ta ce, "A da na tsani 'yan Najeriya saboda yadda 'yan uwana suka musguna min. Amma zamana da ke yasa na fahimci ashe wasunku kuna da kirki. Ke ce 'yan Najeriya da na fara sani mai kamun kai, hankali, kunya da ladabi. Ke ce wacce kika sadaukar min da abin da kike so, kika haƙura da shi don ni in samu. Ina jin ki a zuciyata kamar 'yar uwata uwa ɗaya uba ɗaya, saboda ba ni da ƙanwa a duniya." Kuka ne ya ci ƙarfin Faduwa ta kasa ƙarasa bayananta, suka ƙanƙame juna. Ji suke kamar kar su rabu. Faduwa ta sake share hawaye ta juya ta dubi Sagir, wanda shi ma suka sa shi hawaye don tausayi. Duk da ba Hausa yake ji ba, amma ya san kalaman rabuwa suke yi. Ta yi mishi magana da Turanci, "Sagir, ka taya ni cika Umaima alƙawarin da zan ɗaukar mata. Idan na haifi mace zan saka sunanta, saboda ƙauna da zaman amanar da muka yi." Sagir ya gyaɗa kai ya ce, "Na amince miki ya Habibti." Umaima ta fashe da kukan farin ciki, faɗi take, "Na gode muku. Ni ma insha Allahu kafin in bar duniya, idan ina da rabon na yi aure na haihu, zan saka sunanki." Za su sake kankame juna su sake buɗe wani sabon shafin kukan, Sagir ya janye Faɗuwa ya ce da Umaima ta shiga mota su tafi. Kukan ya isa haka, za su saka wa kansu ciwon kai. Ba su daina ɗaga juna hannu ba har sai da suka yi nisa suka daina hango juna. Allah sarki, sabo turken wawa. Ko da rabon sake haɗuwa, ko kuwa rabuwar kenan har abada, Allah ne kaɗai ya sani.
Welcome to Nigeria, Umaima. Abokan hira 'yan Najeriya muna nan mun yi gangami za mu tari zuwanki. Allah dai ka mana ku lafiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda Umaima za ta sauka a ƙasar ta Najeriya da kuma yadda za ta ƙare da 'yan ƙauyensu da kuma Abdulbasi. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.